In dai waɗancan sun yi ba a kama su ba, to ba wani ahli sunna da zai yi a kama shi. Kama shi zalunci ne. Amma ni mamakin da nake, wai da har waɗansu suke tunanin bari su kai Baffa kotu, har suke tunanin bari su je su sa hukuma ta kama Baffa, wannan wani irin zalunci ne? Ba yanzu mu namu da suka yi, ai an fito an tsawatar musu, kuma an nuna ma ba a yarda da abin da suka yi ba. Su lokacin da suka yi mana, faɗi malami guda ɗaya da ya fito ya ce wannan abin da suka yi ba daidai ba. Kuma Allah ya sani ina ƙoƙari na haɗa na ce mai malam Baffa zage zage kaza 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 ka daina. Kuma hoyo zan faɗi wani murna da nasu ya mutu, an faffaɗa wa nasu, an ci wa nasu mutunci. To da haka sai kuma Allah ya kawo ranar da tunda dama ai ba a gorin mutuwa. Kuma na san wallahi su abin da suka yi, ahlu sunna ba su ɗaya bisa uku. Dan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da lafiyayyen imani da aiki na gari, ko ɗan izala sun nema masa gafara ko ba su nema masa gafara ba, ɗan aljanna ne.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan abin da ya faru a gaba ta farko na yadda aka samu wasu daga cikin matasa ahlus sunna suka ringa yin maganganu akan mutuwar wannan shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To ita rayuwa babban abin da aka fi so shine ya adalci. Allah ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Ku kasance masu tsayuwa da adalci domin Allah, ko akan kanku ne, ko akan iyayenku ne, ko akan makusantanku. Wani gurin Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayyar ku da wasu mutane ta sa ba za ku yi musu adalci ba. Ku yi adalci, wannan shine yafi kusa, yafi zama dab da jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah da kansa ya ce wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci walau kana da qurba, ko da akan dangin ku ne makusanta. Abin da nake nufi da wannan adalci, duk wanda ya fara yin abin da yake ba daidai ba shi yafi kowa yin zalunci. Wanda shaida ne cewa waɗannan abubuwan su 'yan ɗariƙa su ne suka fara su. Misali yanzu Gumi, zai wahala ka ce Malam Abubakar Gumi ka taɓa jin inda ya magana shi Dahiru Usman Bauchi ya aibata shi. Ya zan sama tiriliyan in ce je ka kawo guri ɗaya da ya magana a kansa, ba za ka kawo ba. Amma shi ya faɗa masa, ya faɗa mahaifinsa, ya ce Gumi kaza ne shi, kuma mahaifinsa ma ya fi shi cewa wani babban mutum ya ba shi labari. An dawo da kaset ɗin Malam Ja'far da shi shehin malamin yake, kamar yadda Malam Ja'far ɗin ya faɗa, yake danganta wato 'yan izala da cewa 'ya'yan zina ne. Zai magana akan Malam Ismail Idris. Malam Ismail Idris malaminmu ne, muna ji da shi kamar yadda 'yan ɗariƙa suke ji da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Amma in zai kira sunan sai ce mai Sama'ila Iblis. Sannan da kaina na ji shi yana cewa yana kiran mu da makiya annabi. To kaga wannan abin daga nan ya fara. Wannan ya taho har zuwa zamanin su Ja'far Mahmud Adam, Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria da Sheikh Idris Dutsen Tanshi. An samu yara a Bauchi da Kano da wasu wurare da suka ringa cin zarafin mutanen nan, su ce da Ja'far ɗan ta'adda. Haka suke cewa Sheikh Ja'far ɗan ta'adda. In sun tashi ma sai su ce Ja'far ɗan ta'adda ne, Albani ɗan ƙwaya ne, Dr. Idris kuma su ce mai Dr. Jaki. Bayan sun mutu suka zo suka ringa jin cewa mushi ne, sun faɗa a waƙa, sun faɗa abubuwa da yawa. Wanda yadda suke ji da waɗannan malaman a ransu, hakan ma muke ji da su a ransu. Wallahi ni malami wanda yake magana da Hausa, ban da wani malami da nake ƙauna sama da Sheikh Ja'far Mahmud Adam, saboda Ƙur'aninsa, saboda ni da awarsa ta fi burge ni, salon karantarwarsa duka ya fi burge ni. Amma suka ci mutuncin waɗannan mutanen, musamman lokacin da Idris ya mutu. Manyan mutane daga cikinsu, yanzu akwai wani a Adamawa, dattijo ne fa, ya fito yana ya mutu mushe, ɗan wuta, ɗan kaza. To akwai hikima da Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah fa da kansa yayi wahayi ya ce ku daina zagin gumaka. Gumaka suna da daraja ne? Menene gunki? Za ku kwatanta gunki da Allah ne? Ai ba zai yi ba. Amma Allah ce to kada ku zagi gumakansu, saboda me? Su waɗannan gumakan suka ɗauka a matsayin abin bauta. Da haka in kun zagi wannan gumakan nasu, su kuma sai su zagi wa? Sai su zagi Allah. Kaga ka cutar da addini.
Amma barista, ba za a ce ku zama masu yafiya ba, abin da ya wuce ya riga ya wuce su.
Haka ne, mun fi Allah sanin abin da zai faru.
Shi Allah ai ya san in kun yi kaza kaza ne zai faru. Yace to kada ku zage ce da musulmi, kada ku zagi ababen bautar su, sai su zagi Allah akan jahilci. Me wannan yake so ya koya ma shine in kana so a kare alfarman naka, to ka kare alfarman wani. Ba kai in ma shari'a kake tunanin kai ne akan shari'a, to wannan din so ake ka kira shi da maganganu masu taushi. Kalli kafircin Fir'auna, amma da Allah ya tura annan Musa da Haruna sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya mai magana, magana mai laushi, mai taushi, wannan zai iya sa ya wa'astu ko yi tsoron Allah.
Kalamanka suna nuni da cewa kana tare da masu shigen wannan ra'ayi kamar na ramuwar gayya
Ko bana tare da su, ni ina faɗar asalin dalilin da ya ja. An yi murna da nasu ya mutu, an faffaɗa wa nasu, an ci wa nasu mutunci. To da haka sai kuma Allah ya kawo ranar da tunda dama ai ba a gorin mutuwa. In ma ka fito kai mutanen mutuwa, kai ma mutuwa za ka. Ba mutuwa ce matsala ba, a'a, me za ka je ka tarar shi ne matsala. Don haka duk wanda kai gorin mutuwa, in mahaifinsa ne ya mutu ka mai gori, to kai ma mahaifinka zai rasu. In mahaifiyarsa ta rasu ka bai da kai murnar mutuwa, kai dariya, kai ma taka mahaifiyar za ta rasu. In malamin ka ne, in dan uwanka ne, ko ma waye na wancan ya rasu ka mai dariya, to ai kai ma zai rasu. To akan wannan ka'idar, waɗannan yaran da suka yi waɗannan abubuwan, kuma ma goyon bayan su, ko ba mu ce su je su ba, saboda an yi musu, shi isa shi ne suka yi.
Amma misali
Kuma kaga wanda ya fara ai shi ne fara ƙetare iyaka, wanda ya fara shi ne fi girman zalunci. Kuma dama in su yaran nan suka ga dama suna da nasoshin da za su yi amfani da su, domin Allah ce famani itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Duk wanda muku shishige ƙetara muku iyaka, ku shishige ku ƙetara mai iyaka gwargwadon yadda ya ƙetara muku iyaka. Allah ya faɗa cewa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. In an muku uquba, an cutar da ku, ku rama da gwargwadon abin da aka
Amma wannan ramuwa ta ku ai ta yi yawa.
Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Mummuna sakamakonsa shine mummuna irinsa. Kuma na san wallahi su abin da suka yi, ahlu sunna ba su ɗaya bisa ukun su ba. Ba wai ina cewa daidai suka yi ba, amma ina tabbatar ma ka bi social media, ba ma sai na baka ba, ka bi social media ka ringa lissafa na da da na yanzu. Su a lokacin da suke, ba wani malamin su guda ɗaya da ya fito ya ce wannan ba daidai ba ne. Ba wani malamin su guda ɗaya da ya fito ya ta'aziyar Idris Abdulaziz a lokacin da suke yi. Amma mu yanzu malaman mu waɗansu sun je sallar jana'iza, waɗansu sun mutu sun yi ta'aziyya, waɗansu sun je har garin sun yi ta'aziyya. Wanda a zamanin mutuwar Dr. Idris Abdulaziz mu ji wannan ba, yadda suke ƙaunar Sheikh Dahiru Usman Bauchi suke son sa, wallahi haka muke ƙaunar Idris Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz muke ji da shi. Ko suna ganin cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fi Dr. Idris, to mu muna ganin kimar Idris, Dr. Idris Abdulaziz yadda suke ganin kimar Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Amma barista, wannan dattijo idan ba a raga masa dan shekaru, dan ilimi da hidimar da yawa addini ba, sai me za a kalla?
To, ai kai abin da Baka fahimta ba, ni ba na ce ma wai daidai suka yi ba, ba haka na ce ma ba, amma dai wannan shine asali, su suka fara, kuma har da dattijai a cikin su. Muku za ga yara ne suke yi, ba za ka samu dattijo ko mai irin shekaru na ba za ka samu yayi ba.
Amma ya kamata a ce wannan abin ya kawo ƙarshe daga wannan gaba.
A'a, ai baka da controlling mutanen da baka gani. Misali yaran da suka zo suka, ina muka san su? Ba mu san su ba.
Amma kuna da ikon tsawatar musu ko
Ba mu san su ba. Mu ce musu me? A ina ka ga mutum? Ba sai ka ga mahaukaci ba za ka yi masa aski. Ba mu gan su ba. Yaran ka kalle su wani iri, dama sun yi alkawarin za su rama. Wannan shine dalilin da yasa yaran suka rama.
Yanzu kamar Malam Baffa Hotoro, an hango ka tare da shi a bidiyo ma, ba za ka iya masa nasiha ba a matsayinka na wanda aka
To ai in zan yi wa Baffa Hotoro nasiha, ai ba zan fito na mai nasiha a cikin mutane ba tunda ina da alaka da shi. Baffa nawa ne, kuma Allah ya sani ina ƙoƙari na haɗa na ce mai Malam Baffa zage zage kaza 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 ka daina. Kuma ko yau zan faɗi wani abu, ko yau ina Lagos na kira shi a waya na ce in za ka yi wa'azi, tunda Allah ya sa kana da Qur'ani, kana da hadisi, kana da ilimi, ka iya larabci, to ka tsaya a iya ilimi. Amma irin wa'annan abubuwan na gaya mai abubuwa da yawa. Amma ni mamakin da nake, wai da har waɗansu suke tunanin bari su kai Baffa kotu, har suke tunanin bari su je su sa hukuma ta kama Baffa. Wannan wani irin zalunci ne?
Kamar ya zalunci? Wasu Suna maganar haka ne saboda kada abin ya zo ya zama matsala.
Wallahi zalunci ne. To wai yanzu malam barin tambaye ka, idan kana da ɗa, za ka yi da ɗanka ya dinga zagin mutane ko da sun saba da ra'ayi? Kuma su waɗannan malaman, ka taɓa ganin ɗansu ya fito yana zagin mutane? Sai dai bisa 'ya'yan mutanen gari kamar 'yan siyasa.
Ai ba su suke sa su ba, in ka faɗa
To, in ba su suke sa su ba, yanzu mu namu da suka yi, ai an fito an tsawatar musu, kuma an nuna ma ba a yarda da abin da suka yi ba. Su lokacin da suka yi mana, faɗi malami guda ɗaya da ya fito ya ce wannan abin da suka yi ba daidai ba ne.
Sani ko sun yi an gaya musu killace.
Ba wanda ya Ko yau a cikin yaran akwai yaran da in sun zo magana sai sun faɗi maganganu, sun yi kaza, sun yi kaza. Mu abin da Allah ya hore mana shine muna da damar tahammulin cutarwa, ka cutar da mu mu ƙyale ka. Amma su kuma ba su da wannan. Su za su cutar da mu mu shiru mu ƙyale su, su kuma ana cutarwa kawai sai su ce a tafi gurin hukuma.
To ai kai lauya ne wanda yake masanin shari'a, hakan laifi ne? Ina ganin kamar wannan shine matakin da ya ɗauka na daidai su kai abin gaban hukuma.
Ai Malami ba mataki yake ɗauka irin na lauyoyi ba. Shi malami ai kamar likita ne, magani yake ba wa mutane. Duba za a ga mecece matsalar. A bisa shi sa na buɗe jawabi na da maganganun adalci. Bari na ma misali. Ka san dai ba Yahudi, Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. In kana son ka samu mutanen da suke da tsananin gaba da musulmai, su ne Yahudawa da mushrikai. Masu ɗan sauƙi su ne Nasara, amma su ma ba sa son mu. Amma tare da wannan aka yi wani laifi aka danganta shi zuwa ba Yahudi. Kaga dai Allah ya ce ai maƙiyin musulmi ne, amma sai da Allah ya saukar da ayoyi biyar yana kare wannan Bayahudin cewa yana da gaskiya. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfir Allah inna Allah kana ghafurar rahima wa la tujadil anil ladhina yaqtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima yastaghfuna minan nas wa la yastaghfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawli wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadil Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Allah ya saukar da wannan ayin na wannan bai Yahudan bai laifi ba. Ka kaddara kallon Yahudawa suke mana, ba wai na ce haka suke mana ba, amma ka kaddara matsayin mu a wurin su bai wuce matsayin Yahudawa ba. To da wannan rigimar ta taso, me ya kamata su shine su adalci. An yi wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, mahaddacin Qur'ani, malamin Allah, wanda muna roƙon Allah, muna sa rai Allah ya sa ya yi shahada. Haka malamin hadisin nan Malam Muhammad Awwal Albani, haka daktan nan na tauhidi Dr. Idris Abdulaziz, haka ubanmu ko uban malamanmu kakanmu shine Sheikh Mahmud Gumi, haka Sheikh Ismail Idris. Wa'annan manyan mutanen haka aka zage mana su, kuma kowa ya san an yi, tunda abu ne da ya yawo a social media, ya yawo a recording da waye da sauransu. To kaga abin da suka fara sai su ce to kaga wa'annan yaran namu su suka ja aka yi wannan, domin su suka fare musu. Su kuma suka ga wannan ba za su jure a ciki ba, suka ga cewa ya kamata su rama, su karama. Amma in ka zo ka ce waɗannan su ne masu laifi, to shi wancan da ya fa shi sa ko a Lagos da ne wa'azi sai na ce ina kira ga gwamnatin Kano, domin na je Ghana. Kafin na je Ghana, Malam Baffa Hotoro ya yi sati 2 a Ghana. Kafin na je, Dr. Abdullah ya je ya dawo. Kafin na je, Malam Sani Alhamidi ya je. Lokacin da na je kwanan sa 9, yana yin kwana na 10 ya dawo. Mu ko muka zauna ni da Malam Tarayim a can muna wa'azi suka mu. Malam Baffa ya ji na zo, ya zo hau hotel ɗina. Muka zo muna tattauna da shi. Shine wannan bidiyon da aka ga yana yawo. To da wannan bidiyon ya ga yana yawo, abin da ya kamata mutane su yi, ai mu a lokacin can muka yi su adalci. Wannan yasa na kira aka so ake kai mana jita-jita a wannan lokacin cewa ai gwamnatin Kano ta sa a kama Abba. To kuma Allah ya ce in ja'akum a kama Baffa, sorry, shine in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Tun daga labari ya zo sai mu bincika. Gwamnatin nan ta Kano ta mu ci, muna da mutane a ciki, muna mutanen da za mu bincika masu ƙaunar mu. Na kira na tambaya akan bayani dalla dalla, wanda shi gwamnan Kano abin da yake so shine ai adalci a dukkan wata qadiyya, saboda in ka kula da shi yana da sanyin hali, yana girma mutane, yana da mutunci, yana da sanin ya kamata. Wannan yasa na yi bincike sai na gano ba shi da alaƙa da cewa a kama Baffa Hotoro. To kaga mai yiwuwa akwai hanyoyin da ake za a yi tunanin za a kama shi. Wannan yasa sai ni nasiha ga hukuma ta DSS, wanda shugabanta mutumin kirki ne. Ni na san shi, ina limanci a Badawa, wani sa'in yana zuwa misalla a gurin. Na ce to abin da za a yi shine a yi adalci. Kwamishinan 'yan sanda mutumin kirki ne, na ce shi ma a yi adalci. Abin da muke nufi da adalci shine in dai waɗancan sun yi ba a kama su ba, to ba wani ahli sunna da zai yi a kama shi. Kama shi zalunci ne.
Amma idan kuka ce ai haka, hanya Abin da zai iya haifar da damar mai idanu idan hukuma ta shigo za ta iya tufkar hanci.
To ai tun a matakin farko Akwai hanyar da hukuma ta shigo akwai hanyar da hukuma za ta shigo ta fuskar adalci da za mu ji an mana adalci, su ma an musu adalci.
daga wannan gabar sai zama an kawo ƙarshen matsala. Wace hanya?
Hanyar da za a shine hukuma ta kira kowa, a kira ɓangaren su da suka ci ciwo malaman mu mutunci.
Amma ko a lokacin ai ba ku nemi hukumar ta shigo ba, tunda su yanzu suka kai ƙara.
Ai malam, idan kana sai da kayanka ana siya, kar ka yadda da wani wata rigima ko tashin hankali. Ai mu ahli sunna muna baje hajar mu kawai ake siya. Da haka dole wanda ke ganin ba a siyan kayansa shi zai da rigima. Kuma dama wannan al'ada ce ta wanda bai da gaskiya, da ƙarshe abu na faruwa sai ya tafi kotu. Ni ina gaya ma hanya ta adalci, hanya ta adalci, ko su ba su mutu cewa sun mana ma, mu ma ba za mu musu cewa mun yi musu ba. To tunda kowa yi wa kowa, hukuma ta shigo a zauna a tattauna a yi wa tafkar hanci.
Kun batun kame ne ba kwa so ku ji an faɗa kenan.
To an kama ma menene? Ai ba wani abu ne, amma dai kaman zalunci ne. In dai an kama wani, in jita jita take tafiya ana so a kama wani, to kaman zalunci ne. Domin ita hukuma kullum so take a zauna lafiya. Kuma kai na gaya ma, gwamnan Kano babu ruwansa a ciki. Sannan su kansu DSS ba na ce wai akwai ruwansu ba ana ciki ba ne, a'a, suna kula da tsaro da abin da zai tayar da hankali. Haka 'yan sanda suna kula da tsaro da abin da zai tayar da hankali.
Yanzu ma matasa ne ai daga Faira da Tijjaniya suka kai wannan korafi.
To ai in haka ne, ai mu ma muna da hujjoji.
Ina hujjojin na me?
Hujjojin da suka yi malaman mu. Kuma shi criminal zaka jin gaya ma a doka wani abu, zan gaya ma a doka.
Ba ku shigar da hukuma ko
A bari gaya ma wani abu doka, kila baka san doka ba. In dai abu ya zama criminal ne, to lokacin sa baya elapsing. Ba za a zo a ce mutum ya ma laifi shekara 50 wai yanzu ka kai shi kara, ba zai yi ba. Wallahi zai yi.
To yanzu ƙara za ku kai?
A'a. Abin da muke kira hukuma ta adalci. In ta adalci shikenan, aka tattauna aka hana kowa. In suka kai namu ƙara, to akwai wanda zai hana mu kai nasu ƙara? Ba wanda zai hana mu kai namu ƙara. Mu dama mun rangwanta musu ne, mun nuna cewa kila ba su fahimta ba ne, kila wani zafi ne a ransu, kila kaza ne akan su yasa suka yi haka, sai muka ƙyale su. To amma tun da su wato shafaffu da mai ne, su ba a musu, to da aka yi musu kuma sai suke ganin cewa za su je su ɗauki mataki. Ai rikodin ɗin waɗancan su ma yana nan. Mu ma sai mu ɗauka, sai mu kai ƙarar, sai mu ga nan gurin sai hukuma ta adalci, ta hukunta namu in yayi laifi, ta hukunta nasu in yayi laifi. Ai ko ta wace fuska adalci za a yi. Idan ta fuskar a kira kowa ne a tattauna a ce an daina, mun yarda da wannan adalci. Idan ta fuskar a'a, namu ne za a kama saboda su shafaffu ne da mai, to in an kama din mu ma sai mu kai ƙara mu ga za a kama nasu. Amma ba mu da wani laifi, ba mu da wani damuwa na jin cewa wai ko wai akwai matsala dan an kama namu. Abinda na muke so shine da hukumar tsaro ta farin kaya da hukumar 'yan sanda da gwamnati, abinda Allah yake neman su sai adalci. In suka yi abin da ba adalci ba ne, dan suna ganin nan duniya ne, in aka je lahira to Allah maɗaukin sarki shi zai sake wannan hukunci.
Barista, a ƙarshe kai ma kana da ra'ayi ko kuma kana sukar ra'ayin cewa bai kamata ba ma a miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi?
A'a, ai shi wannan abu ne da yake da alaka da ilimi. Ko da ban da wannan ra'ayin, wanda suke faɗa kila suna da hujjojin da suka je suka karanto. Kuma ba za ka zo ka ɗora wa mutane abin da yake naka ba ne ka ce nasa ne, ka ce masa nasa ne. Ni abin da na sani shine ko ka yi ta'aziyya ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko ka masa addu'a, ko ka nemi masa aljanna, shi Allah yana da ka'idar da yake bi wajen ya shigar da mutum aljanna. Qur'ani ya ishe mu, ya gaya mana. Allah abin da yake buƙata lafiyayyen imani da aiki na gari. Idan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da lafiyayyen imani da aiki na gari, ko ɗan izala sun nema masa gafara ko su nema masa gafara ba, ɗan aljanna ne. Idan kuma ba shi da shi ba, kuma na ce ba shi da shi ba, ne idan bai da shi cikakken imani da aiki na gari, to ko duk mutanen duniya ne za su nemi su nema mai gafara, Allah maɗaukin sarki ba zai masa gafara ba. Saboda Allah da kansa ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Yace innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Yace wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna nakira. Yace man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan haka wanda suke ganin ba za su mai ta'aziyya ba, ba za su mai addu'a ba, kila akwai abin da suka karanta. Wanda suke ganin cewa za su yi ta'aziyya kuma za su mai addu'a, kila akwai abin da suka karanta. Mu dai fatan mu shine Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu, Ya ɗora mu akan tafarki madaidaici kuma ya sa aljanna mu koma mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.